Zo ka ga muna zaune yanzu sai dai Allah ya kawo. Saboda haka abu ne wanda muka gada, shi kuma ya kamata mu riƙe. Kowane mumini ya riƙe addu'a, musamman wannan lokaci da ake ciki. La hawla wala quwwata ne, ba ƙarfi ba dabara, ba tsimi ba dabara. Ko baka samu komai ba, in kana addu'a zuciyanka zai natsa, ko da baka samu ba. Bayan kuma balle kuma za ka samu. Na biyu kuma abu biyu ne, garaɓasa ne da yawa. Duk salatin da ka yi, buƙatan ka zai biya, sannan bayan buƙatan ka ya biya, ladan haruffan da ka karanta za a rubuta maka. Ko da baka samu komai ba, ai ka samu. Ka yi wa Annabi salati da niyan hadiya ga Annabi Muhammadu ya tafi. Kai kuma ladan haruffan da aka rubuta maka ka samu amfani. In karanta Qur'ani da niyan dafa'i, zai zama ka dafa'i. Shi kuma kowane harafi da ka samu za a rubuta maka ladan. Ƙarshe kuma zuciyanka zai natsu ko ba ka da shi, ba za ka samu hayaniya ba. To shi sa muka sunnanta yin wannan, kuma wannan mutanen gaba muka riƙe, kuma wallahi muna ganin amfaninsa. Ana cikin falala na Allah, ba za mu ce gashi muna cikin wani hali da aka shiga ba yanzu, gaskiya ba haka ba ne. Ba kuma komai muka riƙe ba sai addu'a. Saboda haka ina kiran almajirai yan uwa da kuma sauran dai wanda duk ya san zai iya ya samu wani abu ya riƙa na addu'a wanda kullum zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙwanƙwasa ƙofar Allah buɗewa zai yi. Ba ka zauna kawai kana cewa wayyo tsanani ya kaza, da tsanani da sauƙi duka na Allah ne. Allah shi yake kawo tsanani, shi yake kawo sauƙi. Idan ya kawo tsanani, sai ka fake da shi, ka nemi ya yaye maka. Idan ya kawo maka ni'ima da falala, sai kuma ka gode masa. Mun gode Allah ya ba mu lafiya, da zama lafiya, da gamawa lafiya. Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah don alfarman manzon Allah da wannan ayoyi, duk wanda yana da wata damuwa, Allah ka yaye masa damuwa. Duk wanda ya zo ne yana fama da rashi, Allah ka wadata shi. Duk wanda ya zo ne yana da wata buƙata ta wuyata, Allah albarkan wannan lokaci, albarkan sa'o'in nan. Allah, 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 kar ka bar mu haka nan. Allah
Na babba waɗansu da nan, sai dai ka ɗan duba can sama, na babba waɗansu.
Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya buɗe ma kowa, Allah ya kawo mana falala, Allah ya kawo mana buɗe, Allah ya kawo sauƙin rayuwa, sauƙin rayuwa Allah ya kawo, Allah ya ba mu damina mai albarka. Abubuwan da suke wuyata ga talaka Allah ka hore mana, Allah ka hore mana. Masu mulki kuma Allah ya sa musu natsuwa, Allah ya sa musu tsoron Allah, Allah ya kare mu, ya kare ƙasanmu, ya kare mutuncinmu. Matafiye tafiya a cikin mu duka Allah ya kare su. Akwai mutanen Kaɗage wanda sun so su zo, yanzu suke aikowa cewa an kama musu mutum biyu yau da daddare a garin su, to Allah ya kuɓutar da su. Duk inda ake wannan abu, Allah, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah zunubin mu ne yayi yawa, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka ƙara mana buɗi, ka ƙara mana falala, ka kare mana mu da iyalanmu. Allah kowane motsi namu Allah ka sa albarka a ciki, kawaicin mu Allah ka sa albarka a ciki. Ya Ilahi wa ilaha kulli shay. Ya Ilahi wa ilaha kulli shay. نسألك يا الله، يا الله، يا الله، يا ميسر، يا فتاح، يا مجيب، افتح لنا أبواب كل خير، وارزقنا منك، وآتنا الأرزاق من كل جانب، وهب لنا القبول والإيمان. Allah ka ba mu damina mai albarka, abubuwan da aka shuka, Allah ya sa su kai ƙarshen lafiya. Wurare da dama sun turo cewa musu addu'a babu ruwa, to Allah ya saukar mana da ruwa na alkhairi wanda ke daidai, wanda ba zai ɓata shuka ba, ba zai rusa gidajen mu ba. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mu kowa bukatunsa. Karanta qul huwallahu sha ɗai ɗai ga shehi.
Qul huwallahu sha ɗai ɗai ya ga shehi.
Qul huwallahu.